Mutane ne ke son haɗa da gwamnati, ji Teemah Makamashi, mai wushirya ya amsa kiran Hizba, malamin Islamiyya da ke lalata da ɗalibai. Wani labari mai ɗaga hankali da Freedom Radio suka kawo a cikin shirinsa na Inda Ranka a kwanakin nan, da bai yi wa duk wani mai kishin addini daɗi ba, shine na batun wani malamin Islamiyya da ke lalata da ɗalibansa mata, wanda har hakan ya ga yayi wa wata ciki. Cikin ma shine babban abin takaicin ba, irin yadda aka bayyana bayan an tilasta shi ya auri ɗalibar tasa, sai ya zama wai yana haɗa baki da matar tasa, yana kai wasu ɗaliban cikin gidansa, da sanin matar tasa yana lalata da ɗaliban. Wannan wani irin rashin tsoron Allah ne a cikin al'ummar musulmi. Yoto ko fasto ne aka ce ya kan ai abu ne da za a yi mamaki, balle malamin addini da ya san girman Allah ya san darajar aure, da ya yarda da ranar lahira ya kuma imani da cewa akwai gidaje guda biyu bayan hisabi, wato wuta da aljanna, kuma babu wata makomar bayan su. Ko da dai a cikin labarin ba a kama sunan malamin ba, sai dai an bayyana dan wani babban malami ne da ya rasa a unguwar Nasarawa, ‘'ya'yansa kuma suke ci gaba da gudanar da makarantar. Wanda ga wanda suka san unguwar ta Nasarawa, kowa ya san wane ne babban malamin da ya rasu, ‘'ya'yansa ke gudanar da makarantarsa. Sai dai wanne ne a cikin ‘'ya'yan shine suka bari a duhu, ga da yadda rahoton ya zo.
Yau da shirin zai fara ne da wani abin tonan silili da ake zargin wani malamin Islamiyya da yi, kuma wannan malamin Islamiyya wani fitaccen ɗan shehun malami ne wanda ya jima yana yi wa addinin Musulunci hidima a nan Kano. To amma dai a iya cewa albasa fa bata yi halin ruwa ba. Ana dai zargin wannan malamin Islamiyya da cire kunyarsa ta ido da kuma kautar da koyarwar addini gefe, inda ya fara hilatar ɗaliban nasa zuƙa-zuƙa daga ciki, yake kuma soyayya da su. Tafe-tafe har ta kai soyayya ta zirme shaiɗan ya shiga, ake zargin yewa ɗaya daga cikin ɗaliban makarantar ciki, sannan kuma ake zargin ba ita kaɗai yake nema ba. Wannan al'amari dai na soyayya tsakanin malaman Islamiyu da 'yan matan makaranta ya daɗe yana cewa al'umma tuwa ƙwarya. Za a ga mutum ya tura 'yarsa makaranta domin koyar addini da tarbiyya, amma da ƙarshe sai ta bige da soyayya da malamin Islamiyya. Wannan dai batu ne mai zaman kansa wanda shi ma Inda Ranka zai ci gaba da bibiyarsa. Domin ku a yanzu haka an gano cewar kusan kafatalin Islamiyyin da muke da su a nan Kano, to ana samun ɗaiɗaiku daga cikin malaman Islamiyyin sukan yi soyayya da ɗaliban, wanda daga ƙarshe a wasu lokutan take kaiwa da irin mummunan yanayi irin wannan. To mai sauraro, bari an jingine wancan batu a nan in kama turke na na biyu, wato dai batun wani malami da yake koyarwa a wata shahararriyar Islamiyya a nan Kano, wadda take unguwar Nasarawa, wadda kuma mahaifinsa sanannen malami ne a Kano da an faɗa kowa ya san shi. Bayan da malamin Allah ya masa rasuwa, sai 'ya'yan malamin suka ci gaba da kula da tafiyar da wannan makaranta. To a cikin su ne dai guda daga cikin 'ya'yan malamin ake zargin ya wuce gona da iri wajen fara soyayya da wata ɗaliba, har ta kai mai afkuwa ta afkuwa mata ciki. Zancen nan da nake da ku dai an ɗaura masa aure da wannan ɗaliba bayan da komai ya lafa. To amma abin mamaki, wai kare da tallan tsire, hakan bai ishi wannan malami ba, sai ya ci gaba da soyayya da sauran 'yan mata, har ta kai ana zargin suna haɗa baki da ita matar tasa, ana kawo 'yan matan har gidanta, kuma yana ci gaba da aikata baɗala da su. Ko da yake dai a baya an rawaito cewar wai malamin ya daina kula matar tasa wacce ya aure ta bayan wancan sammatsi ya faru tsakaninsu. Zancen nan da nake da ku dai a yanzu haka wannan magana tuni wata majiya ta tsegonta wa hukumar Hizba cewar ga fa abin da ake zargi. Kuma hukumar Hizba ta tashi ta je wannan makaranta kafa da kafa tare da gayyatar wannan malami. Har ma hukumar Hizba ta ce ta zanta da shi, kuma akwai ƙanshin gaskiya a cikin zarge-zarge da ake yi wa wannan ɗan taliki. Babban kwamandan Hizba na jihar Kano Ashek Muhammad Sani Haruna Ibn Sina ya ce babu shakka biri fa yayi kama da mutum, domin kuwa sun samo tarin bayanai, sun ma gayyato wanda ake zargi ya zo gabansu. Abin jira a gani shine ɗaukar matakin da hukumar Hizba za ta yi. To al'umma dai wannan fa kyakkyawan darasi ne da za mu riƙa bibiyar 'ya'yanmu da muka tura su Islamiyu don ganin an kauce wa cakwakiya. Za kuma mu ci gaba da bibiyar Islamiyu da ma irin waɗannan batutuwa don ganin an kauce wa faɗawa cikin tasko da tashin hankali. To wannan kenan.
Da fatan Allah ya shiga tsakanin nagar da mu. A nan kuma Teemah Makamashi ce ta amsa kiran kakakin hukumar shari'a ta jihar Kano kan da fito ta janye kalaman da ta yi kan batun sakin Murja Ibrahim Kunya, inda ta bayyana cewa dama can ai ba cewa ta yi sun ba da hanci ko na ƙarfin ikon su zai sa a sake ta ba, kuma cewa ta yi insha Allah, wato fata suke yi kuma Allah bai yi ba. Ta ƙara da cewa mutane ne suka yanke maganar ta, suka yi amfani da iya inda ta ce za su shiga su fita don kawai su haɗa ta rigima da gwamnati, inda ta ƙare da cewa insha Allah ba za ta je kurkuku ba kamar yadda wata ta je har sau biyu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ikon Allah, kai jama'a, wasu mutanen ba sa son a zauna lafiya. Ni na ɗaya fa ba cewa na yi wai Murja, to Murja ai ja ne a magana ta insha Allah Murja za ta fito. To Murja ai kwa za ta fito tunda ba kisa ta yi ba. Misali yanzu wai sai kuka ɗauki daidai magana na inda nake cewa an bi alfarma an bi waye, ku ƙarasa sauran mana, ni Hausa ce bata ishe ni ba. Yawwa. Ni ba za ku haɗa ni da hukuma su yi ram da ni ba. In Allah ya yarda aniyar moɗa ta biranda insha Allah, dan ni duk magana ta ce na ce insha Allahu kenan in Allah ya yarda. In ba ku gane fassarar shi da Larabci ba to da Hausa insha Allahu da yardar Allah, ko a ce bi iznillahi ta'ala, duk magana ce guda ɗaya. Don haka ni na san ina respecting ɗin hukuma, kuma ba na wai in ce ina yi wa hukuma gardama ko me kuna so ku haɗa ni. Wasu sun jajje prison, kuna so ni ma in je prison. To ni ba zan je prison ba, Murja kuma kaddara ce ta zo mata a haka. Insha Allahu Murja za ta fito. Ni ba ina nufin cewa wai mun bi waye mun ba da kuɗi ko kuma mun ba da wasu abubuwa ba, dan a maganan wasu haka na ji sun juya suna ga kaman irin an je an ce an bi waye an bi waye kaman da isa daga dara za a sake Murja, ba haka nake nufi ba. Kuma ba wanda zai haɗa da hukuma, saboda hukuma dokar ƙasa ta ce, ina respecting ɗin ƙasa ta Najeriya, don haka nake kiyaye harshe na. Harshe na bai taɓa kai ni prison ba. Insha Allahu kuma ba zan je prison ba. Insha Allahu magana ta dole in sa insha Allahu, tunda ni musulma ce, cikakken musulma, ba wai tubabbiya ba, a cikin musulunci aka haife ni. Sannan wasu sun jajje prison har sau biyu, to so suke ni ɗin ma in je. To insha Allahu ba zan je ba, saboda ina kiyaye dokokin ƙasata da ta gindaya mini. Don haka na ji an ce hukuma za ta shigo ciki, dole kuma in zo in yi respecting ɗin hukuma, in janye kalamai na, ba wani abu ba ne, saboda hukuma ta kai ba wanda ya fi ƙarfin hukuma. Kuma ni magana ta da suka juya suka yanke min suka ce wai sai suka tsaya inda muka ce ai mun nemi beli waye, mun bi inda muka sani an nemi beli, insha Allahu za mu iya samun belin ta mu fito, sai aka yayyanke gurin nan aka dinga kwaikwayo insha Allah. To ni ma na kwaikwaya, ku je page ina ku gani na ce insha Allah, saboda abin dariya ya bani yanda kuka yanke kun zama shi comedy. Kuma misali a je ma ƙaryan ne, waye baya ƙarya, waye mahasumi? Kowa yana ƙarya, gwara ma na ni bana ƙaryan arziki, bana kuma yi wa mutum sharri, kuma bana cewa bana kawo maganar infection, bana kawo maganar duk wani ƙarya da wani zagin cin mutunci, duk bana yin shi. So ake ti mata je prison, to bi iznillahi ta'ala ba zan je prison ba, saboda ina kiyaye harshe na, ina kiyaye doka, kuma ina respecting ɗin doka, saboda ƙasa ta Najeriya doka ce mai kyau. Don haka Allah su tarbi kwai aniyan moɗa ta baranda, sai an jima. Na sun yadda.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale, Biu Road, cikin Ummi Plaza.
A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Sai dai a yayin da ake wannan, Mai Wushirya ya saki wani hannunka mai sanda ga 'yan TikTok ɗin da ke cin mutuncin juna, inda ya bayyana yanzu lokacin ka kafe hoton mutum ka ci zarafinsa ko ka saki baki ka yi ta rashin kunya ya wuce, domin ko me kake a idan hukuma kake. Inda ya bayyana ko kwanan sai da ya amsa kiran hukumar Hizba kan wasu abubuwa da suke marasa kyau a dandalin, kuma ya alƙawarin gyarawa.
Allah sarki, rashin sani an ce ya fi dare duhu. Duk da kuke ta wannan abubuwan rikice-rikicen, wai TikTok ɗin da ya zamo shaura, ya fa zama shaura. Faɗan ƙarshe fa ake a TikTok ɗin, gaba ɗaya ya zama shaura. TikTok ɗin da baka isa ka fito ka ɗora hoton wani ka ci mai mutunci ba, baka isa ka fito kai wata abu na rashin tarbiyya ba, baka isa ka fito ka aibata wani ba. Ai an baro biɗa tun baya. Ai tunda muka bari har hukuma ta shigo cikin wannan kes ɗin TikTok ɗin ko, to wallahi kashinmu ya bushe, mun kaɗe gaba ɗaya, zan ce ma an kaɗe. Saboda wallahi yanzu babu wanda zai taka wata rawa ba tare a idan hukuma ba, kowaye shi. Duk ƙanƙanta account ɗinka, in dai za ka yi abu mutane ka ja hankalin mutane, to ka sani ana da ido a kanka. Kuma ko a ina kake, wallahi ba za ka yi wuyar a sawwaro ka ba. To har shine wani abin daga hankali, TikTok ɗin fa ya zo ƙarshe. An yi dai a baya kafin lokacin hukuma ta sa ido a kai, amma a yanzu fa babu fa wannan lokacin fa. Ko jiya hukumar Hizba ta kira ni, kuma na amsa kiran hukumar Hizba, na je. So da abin da suke faruwan nan, wallahi kowa ya kiyaye. Kowa yana, anything can happen wallahi. Ko jiya an kira ni kuma an mun abubuwan da suka kamata akan abubuwan da muke yi waɗanda ba su dace ba. Mu kanmu kuma mun sani. To don haka dan in kana wani abu, kana bidiyo, kana meye, kana shiga, kana wani abu, ana liking, ana comment, mutane suna shiga suna dariya, wow, kai kai, ba za ka kashe ni ba, kai su za su kashe ka. Sanda za a sauware ka, babu tsinannen da zai zo ya ce kai a yi haƙuri. Kai dai za ka shiga a matsalar, kai za su tunzura, kai za ka yi komai, ba wani wanda zai fito ya yi maka wani abu. Sai an abu ya fito a zo a yi ta surutu, ana yekuwa, ana menene. Lokacin da abin yake faruwa ba wanda ya fito ice maka bari. To don haka yanzu duk mai zuwa ya yi, ga filin nan ga mai doki. Hukuma dai a idan ko wallahi hukuma ta saka ido akan kowa. Duk wanda yake wani abu yake tafiya viral, to idansa tana kan hukuma, kuma hukuma tana nan ta fara aikinta akan 'yan TikTok. Don haka idan kunne ji ya ji, jiki ya tsira. Ni kaina da kuke gani na, an naje hukumar Hizba a jiya. To don haka wanda ya ga zai iya nutsuwa ya san me yake yi, ya nutsu. Wanda ya ga ba zai iya ba, bismillah, Allah ya bawa mai rabon shan wahala. An ce ko ana menene ko ana menene sai yayi. Mu je zuwa. Amma mu dai insha Allah rabbi ta faru ta ƙare. Wai an yi wa mai dami ɗaya sata. Kawai ma me za ku ce ku ce, ga comment nan dai ban rufe shi ba. Kawai me za ku faɗa ku faɗa. Amma duk wanda dai ya ga zai fito ya ci mutuncin wani ko ya zagi wani ko ya wani abu, mu je zuwa, Allah ya ba da sa'a.
Tuni dai aka samu labarin cewa hukumar Hizban ta buɗe shafin TikTok ita ma tana sa ido gami da kuma yaɗa aikace-aikacenta da manufofinta a dandalin. Kaga da zarar kaga wani na sakin layi, tagin ɗinsu kawai za ka yi. Da fatan Allah ya ƙara shirya mu shirin addinin Musulunci.